Gyara musu kuskurensu. Yau zan yi ma magana ta ƙarfafawa ta rashin tsoro. Ka shirya, daga yau za ka fita tsoro kuma za ka gyara musu kuskurensu. Sun ce ba za ka taɓa yin wani abu ba, ka tuna? Sun ce ba za ka taɓa cimma abin da kake niyya ba. Shin ka tuna? Gyara musu kuskurensu. Duk wata jajircewarka da dakewarka ba sa hango su, tsammanin su za ka gaza ne. Gyara musu kuskurensu. Suna tunanin za ka daina ne, suna tsammanin wuya za ta sa ka ba da gari. Gyara musu kuskurensu. Ba sa ganin kyakkyawar zuciyar da ke cikinka. A cikinsu kaf babu wanda ya san abin da kake ciki. Nuna musu. Lokaci ya yi da za ka rikita tunaninsu ka gigita su. Kai, za ka iya girgiza duniya ma, ka gigita kowa da azzuruwar aikinka. Ya kamata ka ƙara shiri, ka girgiza su da sadaukarwarka. Ya kamata su san cewa sun kuskure fahimtar waye kai. Har yanzu suna da sauran jayayya da lamarin. Gyara musu kuskurensu. Ka rikita su a cikin yin shiru, kuma ka girgiza su da sakamakon da ka samu. Kada ka taɓa juyawa gare su, kada ka taɓa mayar da martani gare su. Nuna musu kawai za ka iya, bar ayyukanka su gigita su. Bari dakewarka ta bayyana musu komai game da kai. Za su gane cewa kai namiji ne kaɗan da kaɗan. Za su gane cewa kai ba rago ba ne kaɗan da kaɗan. Za su gane cewa kai mai iyawa ne kaɗan da kaɗan. Za su gane cewa ashe za ka iya cimma burinka kaɗan da kaɗan. Suna son jin mummunan labarinka, kar ka bari. Suna son su ga kasawarka, kar ka bari. Suna son su ga zancensu ya zama gaskiya a kanka, kar ka bari. Daga ƙarshe, ya kamata nasararka ta bayyana musu waye kai. Kana ji na? Da ke.